لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah nabina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ranar Alhamis, watan Ramadan ina da kwana 11, 1445 hijiriya, kuma wanda ya daidai da yau 21 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya sake haɗa mu a wannan farfajiya mai albarka ta harabar Savannah Bank da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma da bayanin ma'anonin ayoyinsa. Wannan shine majalisinmu na 10 a cikin wannan wata mai albarka wanda muke cikin Suratul Isra. Suratul Isra mun je aya ta 80, aya ta 79. Wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan lak. Afara
ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما.
Ba za ka iya tunawa. To da za ka ɗauki wasu daga cikin ayyukan da Ƙur'ani da sunna suka mai da hankali a kansu, kai ta kwaɗaitar da mutane irin wayannan ayyukan da dalilai ingantattu, to da alkhairi ya mamaye al'umma baki da yadda daga ciki akwai ƙiyamun laili, kamar yadda na faɗa muku, a tun a Makka Allah ya shar'anta ƙiyamun laili tun kan a tafi Madina. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imami Ahmad da Sunani at-Tirmidhi da Mustadrakil Hakim bi sanadin sahihin aqarrahu alaihi adh-Dhahabi, daga sayyidina Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda a ciki yake ba mu labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya sallaci abin da ya zama tilas a kansa na ƙiyamun laili, wanda mun yi sharhi da fashin bakin wannan hadisin, wanda a ƙarshe mazala sama ya bayyana ƙiyamun laili tana ɗaya daga cikin ayyukan da ake ɗaukaka darajar mutum. Saboda haka ko a wajen aiki ne, ko wajen sana'a, ko wajen kasuwa, kana neman maganin kasuwa da za ka samu ɗaukaka akan abokan kasuwancinka, ko kana so ka samu maganin ɗaukaka a cikin tsakankanin abokan aikinka, to ka tashi ka ƙiyamun laili, domin Allah yana ɗaukaka darajar mutum da ƙiyamun laili, ɗaukaka daraja ta zahiri da kuma ta ma'ana. Sannan a cikin yin ƙiyamun laili ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gwada mana yadda take da mahimmanci, yasa baya sakaci wajen kwaɗaitar da al'ummarsa akan su tashi su ƙiyamun laili. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ke cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah da Mustadrakil Hakim bi sanadin sahih, daga Abdullahi ibn Salam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa sanda manzo Allah ya shigo Madina, an dinga tururuwa a je a same shi a gan shi. To ni ma ina cikin waɗanda suka tafi ganin sa. Ko da na je na kalle shi, ina ganin fuskarsa sai na gane wannan ba makaryaci ba ne. To sai na ji manzo Allah yana cewa ku yaɗa sallama, ku sassauta magana, ku dinga ciyar da abinci, kuma ku dinga tashi kuna yin sallah in dare yayi lokacin da mutane suke bacci. In kuka riƙe wannan, za ku shiga aljanna a salin alin ba tare da wahala ba. Sannan mazala sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin Sahih Ibn Hibban da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih, daga Abu Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi, yake cewa na taɓa cewa ya Rasulullahi, ra'aituka idza ra'aituka tabat nafsi. Wala ya Rasulullahi, kullum na ganka sai in ji rayuwata ta yi daɗi, zuciyata ta yi fari, raina ya yi daɗi kullum na kalle ka. Kun ji yadda sahabbai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka wanda duk ya zage su To annabi ne baya so, baya ƙauna. In idza ra'aituka tabat nafsi, idan na ganka wallahi sai zuciyata ta yi daɗi, in ji daɗi, in ji Abu Huraira. Wa qarrat aini, sai idaniyata ta dinga zub da idanu mai sanyi, da idan zai yi sanyi. To ina roƙon alfarma a wajenka ya Rasulullahi, fa akhbirni bi amalin yudkhilni aljannata, ina so ka bar labarin aikin da zai sa in shiga aljanna. Ba ta ya Rasulullahi ɗauke ni ka kai ni aljanna ranar alkiyama ba. Ba wai saboda bai san girman annabi ba. Abu Hurairah dai ai baka ce mai dan izala ba ne ko? Yanzu dan izala ne wannan abin zai ka ce ai ka ji su yan izala ne, ai ba sa san annabi. Ka faji Abu Hurairah ta in na ganka sai in ji rayuwata ta yi daɗi, idaniyata ta yi sanyi. Bai ce ya Rasulullahi ɗauke ni ka kai ni aljanna ba. Abin da isa saboda manzala sama a cikin koyarwar da ya yi musu ba a buɗe wannan shafin ba. Maganar ma ka zo ka ce wai manzon Allah zai iya ko ba zai iya ba, baya cikin shafuffukan da aka buɗe maka. Da aka buɗe wannan shafin shishigi ne. Manzon Allah sama duk wata daraja da ɗan adam yake samu manzon Allah ya same ta. Amma kuma akwai shafuffukan da a shari'ance ba sa cikin shafuffukan da aka ce maka ka buɗe ka tattauna su. Wallahu ala kulli shay'in qadir.
نعم.
Amma wannan baya cikin abin da aka ce maka tattauna. Abu Hurairah sai ce ka ga aikin da in ne zan shiga aljanna. Da aiki ake shiga aljanna. Eh, akwai ƙauna, amma ƙaunar kadai ba za ta kai ka aljanna ba sai ka yi aiki. Sai manzo Allah sama ce atibil kalam. To in za ka yi magana da mutane ka dinga tsaftace zancenka, kana faɗa musu maganar da za su iya ɗauka wacce za ta ji daɗi. Wa at'imi ta'am, ka ciyar da abinci. Wasilil arham, ka sada zumunci. Wa salli bil laili wan nasu niyam. Wannan manzo Allah sama yana yawan maimaita wa'annan abubuwan. Tsaftace zance, da kakka zama masifaffe, azababbe, mai faɗa mafaɗaci. Wai ka ce ku 'yan gardagar ne, ku duk wanda ya sha ya ci tuwo da ku miya ya sha. A'a, ka zan mai sauƙi wanda in za a fuskance ka ma batun ba zai fuskance ka gabansa yana faɗuwa ba, sai dai in ba shi da gaskiya. To manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yawan wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadil Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Mustadrakil Hakim bi sanadin sahih daga Abul Munzir Sayyidul Qurra Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzala sallallahu alaihi wa alihi sallama idan talatainin dare ya shiga, to abin da manzala sama yake yi shine, in dan ka gane me ake nufi da talatainin dare, ana yin rana tana faɗuwa ƙarfe nawa? Ƙarfe nawa ake kiran sallah a garin Sokoto? Magariba 6 saura minti 8, 7 saura minti 8 shine faduwar rana. To kuma ƙarfe nawa ake kiran asuba? 6:30, 5:30 da minti 5. To alfijir ya ke. To sai ka lissafa 6 ko 7 saura minti 8. To 8 saura minti 8 awa 1, 9 saura minti 8 awa 2, 10 saura minti 8 3, 11 4, 1 awa 5, 2 awa 6, 3 awa 7, 4 awa 8, 5 awa 9. Ka cika awa 9 ko? To sai kuma ka ƙara minti 8 da kuma minti 35, ya zama maka minti 43 kenan ko? To a jumlace za ka ce kusan awa 10. To yanzu daren nan awa 10 ne. Awa 10 ka raba shi uku, zai baka awa 3 da minti 20 20. To sai ka ce to daga shan ruwa zuwa awa 3 da minti 20 an ci sulusun farko na dare. Zai zama 7 saura minti 8. Sai ka ce 8 saura minti 8, 9 saura minti 8, 10 saura minti 8. Sai ka ce to 10:28 ko kuma 10:22. To ka ce 10:30 approximately. To shine an ci sulusun dare na farko. To wannan lokacin shine lokacin karewar lokacin isha. Ba a so ka wuce wannan lokacin ba ka yi isha ba.
Shine lokacin da manzo Allah ya taɓa kaiwa da sahabbansa har ya ce innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Kuma shine lokacin da Jibrilu yayi sallar isha karo na biyu da manzo Allah sallallahu alaihi. Shine sulusun farko kenan. To daga nan 10:30 sai ka ƙara awa 3:30, kaga zai zama ƙarfe 2 daidai kenan, ko haka ne? 11:30, 12:30, 1:30, ka ƙara rabin awa 2, ka ƙara rabin awa, ka ba ƙara minti 20. To ka ce dai kusan 2:30 ko 2 da minti 20. To shine Bahaushe yake cewa talatainin dare, sulusain kenan. Sulusun farko ya fita, na biyu. To wannan sulusi na biyun shine mafi tsadan lokaci, daga ƙarfe 2 a lokacin ne lokacin saukar Ubangiji daga saman, daga al'arshi zuwa saman duniya. Shine lokacin da ya fi kowane lokaci tsada. Idan kun lura kuma, a lokacin Ramadan yana zuwan mana ne galibi muna yin tahajjud, ko ba haka ba ne? Galibi za ka ga ba a gama idar da tahajjud ba a lokacin, ana tsaka da gumurzu a lokacin mala'iku sun sauka. To manzo Allah sallama idan kamar mu ɗauka, tunda kun ga daren yana canjawa ai saboda yanayin lokaci. To idan ƙarfe 2 daidai tai, kamar a irin wannan lokacin sulusain na dare yayi, to manzo Allah ya gama bacci, sai ya tashi, sai ya dinga kewayawa shiya shiya a Madina, unguwa unguwa, kwararo kwararo, loko loko. Mazala sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi ya ɗaga muryarsa, yana tashin makwabta, yana cewa ya ayyuhan nasu dhkurullah, ya ku mutane ku tashi ku ambaci Allah. Ya ayyuhan nasu dhkurullah, ya ku mutane ku tashi ku ambaci Allah. Wannan wata sunna ce da kusan ta mutu, an daina amfani da ita. Da can sai kaga in azumi ya zo kafin lokacin sahur zai ga wasu na kewaya suna a tashi ayi sahur, a tashi ayi sahur kafin a kira sallah. To maza Allah yana yin haka sallallahu alaihi wasallama, sai ya dora cewa ja'atir radifa, busan ƙaho na farko yana nan ya zo fa, yanzu kaɗan ya rage a busa ƙaho. Ja'atur rajifa, busan da za a yi a girgiza ƙasa ya taho. Tatba'u har radifa, busa na biyu da za a tashi yana biye da ita. Ja al-mautu bima fi, mutuwa ta zo da abin da ke cikin ta. Jama'a ku tashi ku yi kiyamul laili. Kullum maza Allah sama haka yake yi. To Ubay ibn Ka'ab, Allah ya kara yadda a gare sai ya ce to ya Rasulullahi, mun ji abin da kake cewa, inni kuntu ukthiru salata alaik, ina yawan yi maka salati. Yanzu ka bani shawara, idan na tashi a daren da kake cewa mu tashi, in na gama ijtihadi na, fa kam aj'alu laka min salati? To in na yi sallah kuma salati nawa zan maka? Sai manzo Allah ce di yadda ka so. Sai ce to ya Rasulullahi, idan zan tashi daga ƙarfe 2 zuwa abin da ya samu gwargwadon iko kafin in yi wuturi, to zan yi sallah, amma zan raba lokacin huɗu, kaso ɗaya kawai salati zan taimaka, ba abin da zan yi sai salati. Sai manzo Allah ya ce in ka so kai haka, amma inda zaka ƙara ma da alheri ne gare ka. Sai ce to ya Rasulullah, a madadin huɗu zan raba uku. Sai manzo Allah ya ce ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul lak. Sai ce ya Rasulullah, to zan raba biyu sai in yi maka rabi. Sai ce ya ma shi ita wa in zitta fa huwa khairul lak. Sai ce to ya Rasulullah, kawai kun na yi sallah, duk abin da zan yi na addu'a ba zan maka salati. Sai manzo Allah sama ya ce idan to da za ka yi haka kuwa, yaghfirullahu hammak, a yakfika Allahu hammak, duk abin da ya dame ka na bukatun da ba za ka iya faɗin su ba ma, Allah shi kenan zai karɓan maka, zai wakilce ka ya isan maka, kuma Allah zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Mahallin shahid a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi yayi qiyamul laili, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tashin sahabbansa ya kwadaitar da su. Ka kuwa ba yadda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi ya mai da hankali akan abu irin wannan in ba abu yana da shiddatul khutura ba, sai dai abu ya zama shadidal khutura sannan manzo Allah sama yake yin haka. A tunda Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da faɗin sa a cikin surat Taha, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, to yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hatta a cikin gidansa ma baya ƙyale su, sai ya tashe su su yi qiyamul layli. Wannan ya zo a cikin ingantaccen hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Sunanin Nasa'i, daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana cikin dare, taraqani Annabi sallallahu alaihi wa Fatimata, Manzala sama da ni da Fatima muna cikin bacci, sai gashi ya zo mana cikin dare. Yana zuwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya ce mana: ala tusalliyani, ku bacci za ku yi ta yi, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Kwana za ku yi ta yi ba sallah, ba za ku tashi ku yi ƙiyamun laili ba? Sai Sayyidina Aliyu irin ya tashi daga baccin nan sai ce: inna anfusana biyadillah ya Rasulallah, in muka yi bacci ai rayuwar mu ta koma hannun Allah. In sha'a, idan Allah maɗaukakin sarki ya ga dama, an ya ba'athana ba'athana, inda Allah ya ga daman mu tashi ai da tuni mun tashi. Kawai manzo Allah sama da ya ji Sayyidina Ali yayi haka, kawai sai ya juya ya fito daga gidan, bai ce masa uffan ba. Sai maza su ma ya dinga dukan cinyarsa haka, yana cewa: wa kanal insanu akthara shay'in jadala. Kai, mutum ya fi komai musu gardama. Yanzu a ce maka ka tashi kai sallah, kuma ka zo kana cewa wai in Allah ya so, ai dama an san Allah ne yake tashin mutum, amma ai sai ka sa a zuciyarka zaka tashi sannan ka tashi. To sai da na Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, tun daga lokacin nan bai ƙara fashin ƙiyamun laili ba. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar da yake cikin Sahih ibn Khuzaima, kafin nan ma Abu Dawud da Nasa'i cikin ashabu sunan sun rawaice shi, da Ibn Hibban a cikin sahih ɗinsa, manzala sallallahu alaihi wa sallama yake cewa daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kuma hadisin Hakim ya rawaice shi a Mustadrak kuma ya inganta shi. Manzala sama yake cewa: rahimallahu ra'an ko rahimallahu rajulan, Allah ya ji kan mutumin da qama minal layli fa salla, ya tashi da daddare yayi qiyamul layli, wa aiqadha ahlahu ko aiqadha imra'atahu wa ko aiqadha zawjahu, sai ya tashi, wa aiqadha imra'atahu, sai ya tashi matarsa, fa sallat, ita ma ta yi sallah. Fa in abat, in taqi, nadaha fi wajhi halma, sai ya zuba mata ruwa a fuskar ta, ce: ke tashi ki sallah. Sai Allah ya ce Allah kuma ya ji kan matar da ta tashi ta yi sallah da daddare, ta tashi mijinta, shi ma ya tashi ya sallah, in ya ƙi tashi sai ta watsa man ruwa don ya tashi. A nan kaɗai aka yadda mace ta cizguna wa mijinta don ta matsa masa akan ya yi ɗa'a. To kun ga nan mahimmancin yin sallah har ya kai idan ka tashi matarka ta ƙi tashi, kai mata abin da za ta ji ba daɗi don ta tashi, ita ma kuma ya halatta ta yi maka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya mana falalar mutum ya tashi matarsa ta yi sallah. Hadisi ya zo a cikin sunani a An-Nasa'i da kuma as-sahihaini daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya tashi matarsa da daddare, fa sallaya raka'ataini, suka iya yin nafila raka'a biyu, wannan mafi karanci kenan, kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati, shi za a rubuta shi a cikin wanda Allah ya tanadar wa aljanna, adh-dhakirin Allah kathira gefen maza, ita kuma za a rubuta ta adh-dhakirati, wanda a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Yan uwa, al'amarin qiyamul layli ya huce duk yanda kake tunani. Shi yasa Allah ya ce da manzo sa: wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak. Wanda duk yake qiyamul layli Allah yana son sa. Shi yasa in Allah ya ƙi mutum ya so ya fushi da shi, sai ya ƙi barin sa yayi da'a. Shi yasa haka Allah ya wa munafikai, kun san ba kazami a wurin Allah irin munafiki. Allah subhanahu wa ta'ala ce: walau aradul khuruja walau aradul khuruja la a'addu lahu uddatan
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
fathabbatahum. Allah ya ce munafukai ƙarya suke yi fa da suke cewa wai uzuri ne ya hana su fita. Da sun so fita da sun yi shiri tun kafin lokacin fita. To amma kama bar wannan batun, kariha Allahum bi'asahum, Allah ma baya son su zabura su tafi yaƙin, saboda in suka tafi yaƙin za a gafarta musu zunubansu. To Allah kuma bai yi niyyar gafarta musu, fa sabbatahum, sai Allah ya sanya musu nauyin jiki. Wakila sai aka dinga gaya musu uqudu ma alqa'idina, ku zauna tare da masu zama a gida, mata da marasa lafiya da masu lalura, amma ku ku zaman ku. Da sun fita da sai Allah ya gafarta musu, amma sai Allah ya kibarin su su fita. To wanda duk yake kiyamul laila Allah yana son sa.
Hadisi ya tabbata cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Imam At-Tabarani, Abul Qasim Sulaiman bin Ahmad, bi sanadin hasan. Hadisin Ibn Khuzaimah ya rawace shi a cikin Kitabut Tauhid daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa mutane guda uku Allah yana son su, kuma Allah yana yi musu dariya saboda aikinsu ya kai Allah ya musu dariya, irin dariyar da ta dace da Ubangiji subhanahu wataala, ba mu san irin ta ba. Na ɗaya shine mutumin da yake kasancewa tare da abokanansa a wurin jihadi fi sabilillahi, sai ya fata-fata da abokan gaba, sai ya kama ɗaya don ya kashe shi, ko kuma sai ɗaya daga cikinsu kuma sai ya kai shi ƙasa. Gashi ya kashe wasu, kuma shi kuma daga ƙarshe an same shi a cikin gawawwaki, ya kai wasu ƙasa, wasu sun kai shi ƙasa. To sai Ubangiji wa wannan aikin nasa dariya don ya gafarta masa. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da mala'ikunsa: "Unzuru li abdi jadali bi nafsihi, ku duba ku ga bawana ya bani kyautar rayuwarsa." To sai Allah ya mishi dariya. Na biyu kuma shine mutumin da yake tashi tsakar dare, wa indahu firashun layyin, ga katifa mai laushi, ga matarsa kyakkyawa, amma sai ya ƙyale matar, ya ƙyale katifar, ya tashi ya ta gogayya da dare yana kiyamar laili. Shi ma wannan Allah yana yi wa aikin nan nasa dariya. Sai na uku kuma shine mutumin da za su yi tafiya da shi, bulaguro da shi da abokanansa. Ana cikin tafiya sai su yada zango a wani waje, duka abokan nasa su yi bacci, shi kuma ya tashi yana ganawa da Allah a cikin dare. Shi ma wannan mutumin Allah yana son sa kuma yana yi masa da Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da al-Imam Ibn al-Athir a cikin Usdul Ghaba. Sannan ya kawo kissar a cikin Bidaya wan Nihaya, kissar Auf ibn Afra, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda yana cikin sahabbai, wanda da ya ji labari ya ce: "Ya Rasulullah, ni wani aiki zan yi ne Allah ya dariya in ne wannan aikin?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, a wato zaka iya shiga cikin abokan gaba da hannu tsirara, hasiran, ba tare da makami ba, ya tafi yayi ba tare da silke ba wanda mutum zai sa a jikinsa wanda zai hana shi samu, wanda zai hana makami ya kama shi. To idan har kai haka, to Ubangiji subhanahu wataala zai maka dariya in aka kashe ka. Wanda ku duk Allah ya yi wa aikinsa dariya, to babu hisabi a gare shi. Wannan gayatu mafi shine kwaɗaitarwa a wajen jajircewa idan yaƙi ya kama, idan aikin ceton rai ya kama, aikin da idan an yi shi za a ceci al'umma, ana kashe al'ummarka, ana ƙasƙantar da al'ummarka, ana yi wa al'ummarka, matan al'ummarka fyaɗe. Mutum zai shekara da shekaru yana tara dukiya, ana zuwa a ƙwace dukiyar cikin sauƙi. Sai ya zama dole ku ne za ku tashi ku fuskanci maɓarnata domin ije wannan sharrin nasu. Kuma sai ya zanto in ba ku tashi ba, to ƙarshe wutar hadda ku za ta haɗa. To kaga jihadi ya kama ku kenan. To a irin wannan yanayin sai ya zama kuma tanadin da kuke da shi bai kai tanadin da mutum zai iya kutsawa cikin abin ba. To kuma dole ba zai zauna ba. Da haka motsi ya ƙi laɓewa, shine mutum ya kutsa cikin abokan gaba hasiran. Ba wai ana nufin kawai ka nemi ina makiya suke ka shiga ba makami ba komai ba, kuma alhali ga makamin ka ajiye shi. A'a, qayyid wa tawakkal. Inda makami ɗauki makamin naka, ya Allah ya fi son haka. Ana nufin in ta kama ba yadda za a idan kan wani ya zo ya dinga yi wa hadisai dariya. An yi yanzu lokacin da mutane suke kamar sun fi Annabi sallallahu alaihi ganewa, kamar sun fi sahabbai ganewa, ya ce ku ji dan Allah wani hadisi ya ce kaza. Kuma wani abin in ka ta sai ga mutum in ban da shirme da sakarci ba abin da yake. Kuma ya ɗauko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisi ne da kila ya zo ta hanyoyi daban-daban, wata hanyar ta zo da ƙarin bayani akan wata hanyar. Shi ba sanin kimiyyar hadisi ya ba ko ba, sai ya ɗauki ruwaya ɗaya sai ya rufe idansa gaba ɗaya, sai ya soke hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na ji wani ɗan Kala Kato yana faɗa, yana kawo hadisin Ibnatul Jawn saboda rashin ganewa. Wai sai ya ɗauki ruwaya ɗaya kawai wacce ta taƙaice maganar, wadda ko a Ƙur'ani tarihin Annabi Musa ya zo a cikin Baƙara, ya zo a cikin Araf, Ya zo a cikin Bakara, ya zo a cikin Ma'ida, ya zo a cikin A'raf, ya zo a cikin Yunus, ya zo a cikin surori daban-daban, su Tsaha, su Shu'ara'i, su Qasasi, su Namli. To kawai sai ka ɗau na sura ɗaya ka ce iyakacin tarihin Annabi Musa kenan. To sai ya ɗauka wai manzo Allah sallama ya kawo hadisin da isnadin sa, an zo wuri kaza, sai kenan sai aka kai shi wajen wata Ibnatul Jauni, sai ya ɗauko hannunsa ya ɗora a kanta, sai ta ce a'udhu billahi minka, haka kawai yanzu a kasuwa zaka ɗauka hannu ka taɓa ni? Sai yake so ya soki manzo Allah sallama, wai ya nuna cewa hadisi ya soki manzo Allah sallama. Kuma ya manta cewa hadisin Ibnatul Jaun hadisi ne wanda yake da turuq masu yawa, wanda kuma malamai sun tattara turuq ɗin. In ka tattara turuq ɗin sai ka faro daga labarin tun daga sanda waliyinta ya zo ce ya Rasulullahi, muna da ya a cikin danginmu wacce tafi kowace kima, muna so mu aura maka ita. Shi kuma Annabi sallama da wuya ka zo neman wani abu a wajensa bai maka alfarma. Sai ya fahimci suna son su haɗa sarakuta ne da shi Annabi sallama. To bazala suma saboda wannan ɗabi'ar tasa da sauƙin kan nasa sai ya ce to ba damuwa. Shi ke manzala sallama ya aika mata da sadaki, aka ɗaura masa aure da ita. To shi sai ya ɗauko ƙissar da ta kaito iya tarewarsa da matar. Kuma da ya zo tarewa da ita sai ta ce a'udhu billahi mink. Sai manzo Allah ce laqad usti ma'azan alhiqi bi ahliki. Sai manzo Allah kuma saboda karamcinsa da kyautayinsa ya ce wane a ɗauki kaza a bata, aka ɗauki kaza aka bata. Kuma ya manta malaman da suka kawo hadisin suna kawo babin da yake magana akan kaza. Yawanci a kitabut talaq ake kawo hadisin da yake magana, babin da yake magana akan kalmomin da ake amfani da su na saki, ba sai an ce an sake wance ba, a za a iya cewa tafi gidanku kuma ana nufin an yi saki. Amma saboda rashin ganewa a nan wani zai ce to a kaji wai hadisi ya ce wai ka shiga yaƙi ba makami, kaga sakarci ko? Wallahi in ka faɗi haka ka san abin da ka faɗa sai ka iya fita daga musulunci. Haka sai abu a hankali. Yanzu an zo zamanin ƙasƙantar da masu hadisi da wulaƙanta hadisi. Kuma abin takaici tun arna suna yi, tsantsan arna, to yanzu masu da'awar musulunci masu zo suna yi. Kai abin takaici sai ka ji ba wasu suna da da'awar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun zo suna raddin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyashe mu. Daga cikin abubuwan da suke yin nuni akan darajar qiyamul laili akwai hadisin da ya tabbata a cikin Mu'jam at-Tabarani al-Awsat da Mustadrak al-Hakim bi sanadin sahih daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wa'lam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Ka sani cewa darajar mumini da matsayinsa a gurin Allah shine ya zama yana da damar da zai iya tashi cikin dare ya bauta wa Allah, ya yi sallah, ya yi ƙiyamun laili. Duk wanda zai iya yin haka to haƙiƙa ya zama mai darajar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya yadda da shi akan wannan abin da ya anna sharafal mu'min, lalle darajar mumini, qiyamuhu bil laili, tashinsa da yake yi da daddare, sannan kuma ɗaukakarsa shine ya zamanto mutuncinsa da ɗaukakarsa shine ya zamanto ba ruwansa da abin da yake hannun mutane, ba kwaɗayayye ba ne ba. Idan ya hango mutane suna da abu to baya ƙwalla Faransa akan dole abin da yake hannun mutane sai ya samu abin da ke hannun mutane. Abin da yake gabansa kawai shine abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa ko ya bashi, da shi kawai yake amfani, kuma shi kaɗai yake, wato shi kaɗai yake dogara da shi. Amma duk abin da yake hannun mutane ba ruwansa, ya fi yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da shi. ‘Yan uwa, bayani akan ƙiyamun laili ba zai ƙare ba kamar yadda na gaya muku. Akwai hadisai da yawa da suke nuna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin abin da Allah subhanahu wataala yake yi wa masu ƙiyamun laili da kuma yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din yake yin ƙiyamun laila. Akwai hadisi da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda manzon Allah sallallahu yake cewa ba inda aka yadda kai hassada sai ga mutane guda biyu. Ma'ana ka yi sha'awar ina ma dai kai ne. A cikin su manzo Allah sama yake cewa mutumin da Allah ya bashi Qur'ani ya tashi yake yin qiyamul layl da shi cikin dare, to wannan ya halatta ka kalle shi ka ce kai, wannan ni da nake sha'awar Qur'ani, ai da ma a ce ni ne nake yin haka. Amma ba a yadda ka kalli wani abu na rayuwar duniya na mutum ba ka ce wai kai ka fi son wannan abu. Kowa ya ga yadda mutane suka ga Ƙaruna yayi kuɗi suke cewa ina ma dai a ce muna da irin abin da Ƙaruna yake da shi.
Ƙarshe aka yi musu wa'azi, aka nuna musu ba haka ya dace ba, kuma akan idan su Allah ya halakar da Ƙaruna. Amma duk mai ƙiyamun laili kuwa, in ka yi sha'awar Allah ya sa ka yi irin abin da yake yi, to ƙarshe ɗaukaka za ka samu. Sannan hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi ko kuma a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah, gaba ɗaya kutubu sita, in banda Tirmidhi ne ma kaɗai bai rawaito shi ba. Daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa shedan yana zuwa idan ɗayan ku yayi bacci sai ya masa kitso guda uku a can ƙeyarsa, sai ya samu ya ɗaure gashinsa ya masa kitso guda uku. To idan mutum ya tashi cikin dare, in hallat uquda, sai kitso ɗaya warware, to ka fita daga cikin gararin shedan ɗaya daga cikin uku. To idan mutum ya je ya ɗahara, ya yi alwala, to sai kuma kitso na biyu ya warware. E, tsoro na biyu, to tsoro uku, to tsoro na farko ya warware, tsoro na biyu ya warware, tsoro na uku. Mu can muna cewa kitso, menene tsoro? Barakallahu. To kun ga dama na ce muku karatun mu akwai musharaka. Yanzu wannan duk wanda ya ji kaga zai ƙara samun jarin kalmomi. Jazakumullahu khairan. Tsoro na biyu sai ya warware, shine kitso na biyu kenan. To idan mutum ya tashi yayin qiyamul laili, sai tsoro na uku ko kitso na uku ya warware. Ku ya haƙuri mu dinga sawa da irin namu wanda za mu dinga ganewa mu, sai kuma mu sa na ƙwararrun na gwanaye. To idan mutum ya yi haka, asbaha nashitan nafs, sai mutum ya wayi gari wato zuciyarsa a sake, a cikin jin daɗi. Asbaha tayyiban nafs, sai ya tashi zuciyarsa cikin daɗi, nashiɗa da kazar-kazar. Wa illa, idan kuwa mutum ya yi baccinsa bai tashi ƙiyamun laili ba, asbaha khabithan nafsi kaslan, sai wayi gari zuciyarsa cikin ɓacin rai, kuma sannan sai ya tashi a cikin kasala. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, bi sanadin sahih, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama wani an gaya masa cewa ya Rasulullahi, wane baya yin wutiri kwata-kwata, baya tashi da daddare ya sallah, in ya gama isharsa baccinsa yake. Sai manzo Allah ya ce zaka bala shaytanu fi udhuni ko fi udhunai. To ai wannan shaydan ya riga ya fitsare masa kunne, shaydan ya fitsare masa kunne. Wannan alama ce ta cewa ya gamu da bai gamu da bai samu gamdakatar ba. Ubangiji subhanahu wataala bai agaje shi ba, bai samu agaji daga wajen Ubangiji ba, saboda bai tashi yayi sallah ba. Haka hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari. Imam Bukhari ma ya buɗe masa babi a cikin Kitabut Tahajjud, ya ce babu fadl qiyamil layl, da isnadin sa zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa mun kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama muna rige-rige, duk wanda ya mafarki sai je ga Annabi sama, sai manzo Allah sama ya fassara masa. To a lokacin ina matashi, ina kwana a masallaci, ni ma ina so in yi mafarki in gaya manzon Allah sama, ban yi ba. Wata rana sai na mafarki ga waɗansu mutane guda biyu sun zo min, fa'ara jabi, sun tashi sama da ni, hatta asharfa bi ala nari jahannama, suna ta tafiya da ni, suna ta tafiya da ni, sai da suka zo da ni daidai inda wutar jahannama take. Wasu malamai suka ce ai wutar jahannama ba a sama take ba, a ƙasan ƙasa take. Amma da suka yi sama da shi, sai da aka yaye masa hijabi ya hango bala'in jahannama daga can ƙasan ƙasa. Abdullahi dan Umar ya ce wa ra'aituha matwiyatan ka tayyil bi'r, sai na ga ashe wutar jahannama kamar rijiya take, an sha ta, an mata sha irin na rijiya, an ɗaure ta irin ɗaurin rijiya. Haka take, gaba ne da ita, gaba ɗaya, gaba biyu, har gaba ba iyaka. Ya ce wa ra'aitu fiha unasan yu'azzabuna a'rifuhum, kuma na ga wasu mutane a cikin wutar jahannaman ana ta gana musu azaba, kuma wallahi na ga waɗanda na sani. Saboda karamci na Abdullahi dan Umar, la'alla ya ga wasu daga cikin munafukan da an san munafukai ne, amma bai faɗi sunayensu ba, saboda ba magana ce ta sai an tozarta mutum ba, wataƙila in Allah ya ga dama sai ya tuba. Sai ce na ga wasu na san su, ina ganin haka sai na dinga cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar. Yace wa'annan mutanen da suke ɗauke da ni kamar mala'iku ne kenan, suna jin ina faɗa haka sai suka ce lan tura, lan tura, kai kwantar da hankalinka, ba za a tsorata ka ba, za a tsorata ka. Yace ina farkawa, to kai yanzu kai wannan mafarkin ka je ka gaya ba za a sama a je a fassaro maka. Yace sai na gaya wa Hafsa, fa za'amat, ita kuma Hafsa sai take cewa ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam Da manzo Allah sama ya ji sai ya murmushi, sai ce: "Inna Abdullahi rajulun salih." Lalle Abdullahi wa kaninki mutumin nagari ne. Law kana yaqumu min al-layl, ina ma dai da yana kiyamul layl, da ba zai yi wannan mafarkin na ban tsoro ba. Ko ni'mal mu'minu Abdullah, ma dalla da mummuni Abdullah. Abu ɗaya rage masa, law kana yaqumu min al-layli, da a ce yana kiyamul layli ma da shi kenan ire-iren mafarkan nan ba za su yi ba. Da haka malamai suke ba da bara, suka ce idan mutum yana haɗuwa da damuwa ta mafarke-mafarke masu ban tsoro, ko aljanu suna damunsa a mafarki da shaidanu, ya tashi ya dinga kiyamun laili. In da ya kiyamun laili a hankali a hankali, wannan wata ruqiya ce mujarraba wacce Ubangiji subhanahu ta'ala zai yayi masa wannan mafarke mafarke. Kiyamun laili tana da matuƙar muhimmanci. Sannan mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba mu labari cewa Ubangiji subhanahu wataala yana sakkowa a saman duniya lokacin da sulusun dare na biyu ya gifta ya huce, kuma yana shela yana cewa: "Waye yake neman kaza in bashi? Waye yake buƙatar kaza in bashi? Waye yake buƙatar kaza in bashi?" To a wannan lokacin, wanda duk ya tashi ya gamu da wannan lokacin saboda qiyamul laili, to kaga zai gamu da wannan tanyan na Ubangiji subhanahu wataala. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya nuna cewa manzo Allah sallama dan ya kwaɗaitar da mu akan qiyamul lailin yana nuna mana ba sai ka tsaya daga farkon dare har ƙarshe ba, kakka takura wa kanka, so ake yi kayi qiyamul lailin yadda zaka iya dorewa akai. To hadisin Anas yake cewa wata rana Annabi sallama ya shiga masallaci, fa idza habalun mamdudun baina sariyatai, sai ya ga tsakanin wannan ginshikin na masallaci da wancan an ɗaura wata igiya. Sai manzo Allah ya ce: "Wannan igiyar fa ta waye?" Sai suka ce: "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ɗaya daga cikin matanka ce ta aiko, ita ce Zainab, ta aka ɗaura mata igiyar. To yadda take yi shine in ta tashi kiyamul laili sai ta ɗaura igiyar a jikinta, da zarar wato bacci zai kada ita sai igiyar ta jawo ta." Sai manzo Allah sama yake cewa: "Hullu, warware wannan igiyar, li yusalli ahadun minkum nashatahu, kowa yayi sallah gwargwadon yadda zai iya. Fa idza fatara, idan mutum ya gaji, falyar ya kwanta ya ci gaba da bacci." Saboda haka ba sai ka yi irin sallar da zaka zo ka gaji ka kasa moruwa ba. Kaga in kai haka, to ana nan sai shaidan ya zo i gwada maka cewa to ai watakila idan ka ci gaba da yin haka, ka bari dai yanzu ka tsallake yau, ka tsallake gobe. Kuma haka sabon manzon Allah sama suke yi. Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Kitabu Zuhud da a cikin Kitabu Zuhud da kuma Musnad, daga Abu Usman An-Nahdi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cikin Mukhadramu, yake cewa: "Tadayyaftu Aba Huraira." Wata rana Abu Huraira ya taɓa zuwa bakunci gidana, na karɓi bakuncinsa. To gaba ɗaya gidan ya taho da shi da matarsa da baiwarsa. Fakana huwa wa zawjuhu wa khadimuhu yaqtasimuna al-laila athalatha, sai zamanto suna raba dare uku. Shi sai ya sulusun farko, matar da baiwar suna bacci. In ya gama sai ya koma bacci, sai ya tashi baiwar, sai ta je ta yi sulusi na biyu, shi da matar suna kwance. In baiwar ta gama sai ta tashi matar, sai kuma ta dawo ta kwanta, ita kuma sai ta je. Sai ya zama a sulusan nan guda uku ga baki ɗaya babu lokacin da ba a tashi a kiyamar laili. To haka kuma bayan Allah masu girma suke, akwai mutanen da suke tsayawa su yi ta ƙiyamun laila. An samu da yawa daga cikin tabi'ai waɗanda idan suka yi sallar isha to alwalarsu ba ta warwarewa, da ita suke yin sallar asuba. Wasu kuma tunda isha suna yin ta a masallaci ne, wasu sai su zauna a masallaci, wasu kuma sai su koma gida sai su kwanta, da sun ɗan yi bacci kaɗan kuma sai su tashi su ɗora su ci gaba da ƙiyamun laili. To wayannan 'yan bayanai da muka yi da wasu bayanan ma da ba mu ba, duka suna nuna mana daraja da matsayin ƙiyamun laili, wanda ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala: "Wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda." Sai ka karanta mana: "Qur rabbi adkhilni."
وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا.
To hadisi ya tabbata Hadisi ya tabbata daga a cikin su Imam Tirmidhi ya rawaito da Ibn Mardoya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama lokacin da yake Makka sai aka umarce shi da yayi hijira. To lokacin da zai yi hijira zuwa Madina, to sai Allah ya saukar masa da wannan aya, yake cewa wa qul, ka ce, a rabbi, ya ubangiji na, adkhilni mudkhala sidiqin, Allah ina roƙonka ka shigar da ni mudkhala sidiqin, wato mashiga ko kuma shiga wacce take kyakkyawa. In na tashi shiga maka sai ka datar da ni da yardarka. Wa akhrijni, sannan ka fitar da ni daga Makka, mukhraja sidiqin, fita wacce take wato ainihin ta gaskiya, ta yanda in na fita to fita ce wacce ta dace da yardarka, tunda dama Allah kai ka umarce ni. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, sannan ya ubangiji ka sanya mini wata hujja da ƙarfi wacce za ta zama mai taimako na a duk inda na sa gaba. To anan malaman tafsiri sun yi bayani akan me ake nufi da mudkhala sidiqin ɗinnan da mukhraja sidiqin. Al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rama, a cikin Madarijis Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yake cewa abinda ake nufi da mudkhala sidiqin ɗinnan wa mukhraja sidiqin, ana nufin fitar manzon Allah sallallahu alaihi daga Makka da kuma shigarsa Madina. Saboda manzon Allah sama an bashi labarin fitar annabawa daga garuruwansu, wanda daga ciki an bashi labarin fitar Annabi Yunus, wanda bayan ya fita kuma Allah ya bari kifi ya haɗiye shi. Saboda wannan fitar ko da take fita ce mai kyau, amma ba fita ce da tafi kyau ba. Shi kuma annabi ya kamata ya abin da ya fi kyau. Subhanahu wata'ala. To shine sai Ubangiji ya umarce shi da ya faɗi haka, ya ce rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin. Al-Imam Ibn al-Jawzi, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo maganganun malamai a cikin Zadul Masir akan me ake nufi da mudkhala sidiqin, amma mujmaluha shine abinda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikin, Allah ya ji kansa da rahama. Wasu kuma suka ce a'a, gaba ɗaya fitar da manzon Allah zai yi, ko ina zai, ko daga ina zai fita da kuma ko ina zai shiga, to ana bashi umarni akan duk inda zai shiga, duk inda zai fita, ya roki Allah ya datar da shi ya zama mudkhala sidiqin ne wa mukhraja sidiqin. Waj'alni min ladunka sultanan nasira, Allah ka sanya mini wani ƙarfi da wata hujja wacce za ta taimake ni. To anan al-Imam Ibn Jarir da kuma Ibn Juzai al-Kalbi al-Maliki, Allah ya ji kansa da rama, wanda yake da at-Tashil ila ulumi tanzil, littafi ne na tafsiri mai kyau ƙwarai da gaske, wanda da al-Imam Ibn Kathir suka tafi akan cewa abinda manzon Allah da kuma yanayin lalacewar abubuwa ba. Wani kuma Allah bai bayyana masa wata maslahar a cikin siyasar ba, amma ka sani cewa a cikin mutane akwai wanda siyasa take kama su, wanda aka ce akwai sama da mutum dubu kaza a ƙarƙashinsa, wanda suna jiran abin da ya faɗa na umarnin addini su yi aiki da shi. Akwai tsari mai ƙarfi a ƙarƙashinsa, babu yadda za a yi sai ya yi wa hukuma wala'i. To kuma wajen bincike da ijtihadin gano hukumar da ya kamata ya mara wa baya, aƙallu she zaka ce wannan mustahabbi ne in lam yakun fi haqqihi wajiban. Ita kuma siyasa gabaki ɗayanta ijtihadi ne, saboda albahsu ne anil maslahati dunyawiyya, bincike ne akan maslaha ta duniya. Ina nan sai Allah ya haska min in ga cewa suwana da suwana da suka haɗu ƙarƙashin inuwa kaza su suka fi fahimta ta, su na fi fahimta, la'alla za mu fi daidaituwa da su wajen hidimtawa al'umma, da haka ina ga su zan yi. To ai ba na canja addini ba ne, sai in yi su. Can kuma wani sai ya ga shi kuma suwana suwana su ne suka fi kusa da cika manufofin da yake ganin da shi da al'ummarsa za su fi samu. Binan ala wannan ijtihadin, la'alla kuma idan ya zanto akwai buƙatuwar tafiya a bisa sauti ɗaya, la'alla sai yanayi na shugabanci ya sa a haɗu a duba maslaha. Galibi in aka ce a haɗu a yi ɓangare kaza, ba kawai 100% kowa ya amince ba ne. A'a, ana duba maslaha ne wani lokacin sai a yi haƙuri a danne abin da rai yake so, sai a bi tsari na shugabanci saboda maslaha, almaslahatul amma. To nan waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ita kuma siyasa da jagoranci, kamar yadda Shehu Abdullahi, Allah ya ji kansa da rahama, yake faɗa a cikin Diya'us Siyasa cewa shine kusanto da waɗanda suke keɓantattun mutane naka da kuma yin adalci ga gama garin mutane. To don haka dan kayi bincike kaga wannan shine yafi kusa da ni, la'alla idan Allah ya sa ya samu damar za mu taya shi ya yi amfani da mu wajen hidimtawa al'umma, sai ka tafi wannan ɓangaren. Shikenan, dama ita siyasa ta gaji haka. Akwai abin da ya kira adawa ta siyasa. Adawa ta siyasa daban da adawa ta addini. Akan yi samu bambanci a wajen neman abinci, akan yi samu bambanci a wajen abubuwa da yawa na rayuwa, a zamantakewa, a yare, a dangi. Da haka a siyasa ma cikin sauƙi. Shi sa ga inda suka ɗauki siyasar da muhimmanci kuma suka ɗau ɗan adam da muhimmanci, ana gama bikin rurumar siyasa kuma shikenan sai kowa ya koma daidai, ma'aikata su ci gaba da aikin su daidai wa daida. Ba zancen gwamnati in ta shiga ta ce to wa'annan tunda ba su yi mu ba bari mu yi musu rashin mutunci, su kuma wa'annan ba zancen cewa tunda ba gwamnatin mu ce ta ce ba za mu yi mata addu'a ba. Duk sai a haɗu ga baki ɗaya a taro a ci gaba da yi gwamnati addu'ar Allah ya datar da ita, ya riko da hannunta. Shikenan, idan kuma akwai wani abu da bai muku ba sai ku tara a gaba ku yi ƙoƙarin yaya za a yi gaba kuma mu ma da damar da muke da ita mu iya canja abin da za mu canja. Ala kulli hal dai as-sultan, samun fawa da iko yana da muhimmanci, yana taka rawa wajen abin da ya shafi gudanar da addini. Shi yasa wasu malaman suka ce abin da ake nufi waj'alni min ladunka sultanan nasira, Allah ka sa mu samu wani ƙarfi da kuma fawa da za mu iya gudanar da addini ƙarƙashin wannan ƙarfin. Kuma Allah ya amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da aka kafa gwamnati a Madina shikenan da aka yi ƙarfi, hudunar da ƙarƙashin wannan gwamnatin aka je aka yaƙi Maka, aka buɗe Maka. Domin da a ce ɗaiɗaiku ne watakila ba za su iya cin nasara ba, amma da Allah ya ƙarfafa manzon Allah da mutanen Madina ya zama na cikakken tsari na gudanarwa, sai zanto har sai da aka yi zaman sulhu da su a Hudaybiya. To wannan ɗaya daga cikin maganganun malaman tafsiri kenan. Wasu kuma suka ce a waj'alni min ladunka sultanan, abinda ake nufi da sultanan shine hujja mabayyaniya, kamar yadda Sa'adi Allah ya ji kansa da rahama ya karkata zuwa ga wannan ma'anar a cikin tafsirinsa. Sannan an rawaito daga Mujahid cewa shi ma ya tafi akan cewa ai manzo Allah sama ba mulki ne ya dame shi ba, shi ba sarki ba ne. Abin da ya dame manzo Allah sama shine hujja, ta yadda idan aka wurga maka hujjar dole ta girgiza aqidarka ta sa ka yadda cewa lalle abin da aka faɗa maka gaskiya ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, Allah ya ji kansa da rahama, juz'i na 11 yake cewa faɗin Allah subhanahu wataala waj'al li min ladunka sultanan nasira fa inna sultanan nasira yajma'u al-hujjata wal manzilata inda Allah. Shi a ganin sa sultanan nasira ɗin nan, as-sultanan nasir ya haɗar da hujjar da manzon Allah yake amfani da ita. Wallahi a matsayinka na malami, in Allah bai taimake ka da hujja ba sai ka fuskanci abokan gaba ka kasa ba su dalilin da za su gamsu, a sanadiyar rauninka sai su cewa ba akan daidai kake ba. Amma Allah ya ga dama ya taimake ka sai ya baka hujjar da ko baka tara ilimi da karatu ba, wataƙila da takaitaccen bayani mutane sai su gane cewa eh lalle wannan hanya ita ce hanyar bi. To Sheikhul Islam yake cewa wa huwa kalimatuhu diniyatu, wato hujjar shine kalmomin addini, kaman Qur'ani kenan mu yanzu za mu ce da hadisi da maganganun malamai, wal qadariyatul kauniya, da kuma wacce Allah yake sanya wa mutum ta kaddara da iya zuba zance. Domin akwai wanda ko da makiyinka ne ka san ya iya magana, zaka ce kai wani da ya iya magana, sai dai ba akan gaskiya yake. Wa mu'jizatul anbiya'i alaihimus salamu tajma'ul amrayn, mu'jiza ku ta hada al-hujjatu diniyya wal hujjatul qadariyya, fa inna hujjatun 'ala an-nubuwwati min Allah wa hiya qadariyya, wa ablaghu dhalika, abin da yafi kaiwa matuƙa kuma a wajen bayanin hujja shine al-Qur'an allazi ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai hujja diniya akwai hujja qadariya kauniya a ciki. Fa innahu shar'ullahi wa kalimatuhu ad-diniyatu wa huwa hujjatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala nubuwwatihi wa maji'ihi min al-khawariqi lil 'adati, fa huwa ad-da'watu wal hujjatu wal mu'jizatu. To wannan duk wa'annan biyan idan ka ɗauka duka za su iya baka ma'anar waj'alni min ladunka sultanan nasira. To muna fatan Allah subhanahu wataala mu ma ya ba mu sultanan nasira, ya ba mu iko da ƙarfi Da ikon da zai iya taimakawa ƙarƙashin wannan ikon a tsaye da kalmar Allah, a kuma tankwara mutane su bi sunnar manzo Allah sama. Domin akwai mutanen da in zaka kwana kana musu wa'azi ba za su yi ba, ba za su yi ba. Kamar yadda Sayyidina Usman yake cewa inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil Qur'an. Allah yakan yi amfani da iko, sarauta, mulki, mukami ya kawar da wata badala ko banna wanda da ayoyi aka zo aka yi ruwan ayoyi, shikenan sai a ce to ka menene ya karin maganar nan ma ya ce wai ka yi ka gaba, wai karuwa ta ji mai wa'azi ta ce ni ka ga tafiya ta ma, wai ka yi ka gama. To Allah ya sa mu dace. A nan za mu dakata saboda lurar lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, a wayanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Allah subhanahu ta'ala ya biya mana bukatunmu. Akwai wasu bayan Allah da suka ce do Allah a taimaka musu da addu'a, an zalunce su akan haƙƙinsu na gaskiya. Ina fata insha Allah ƴan uwa za su sa su a cikin addu'a akan Allah subhanahu ta'ala ya fito musu da haƙƙinsu kuma ya cece su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad Baban Gwara kenan da Allah Abdulkarim Muhammad a kwanta suka jagoranci mu cikin awa guda. Allah ya saka da alkhairi. A yan uwa, kamar da muka je jiya da yau, karatu na ta tafiya akan falalar qiyamul layli. Da fatan cikin Ramadana ko ba cikin Ramadana ba, Allah ba mu iko wannan ibada.